Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Al'amarin fassara wanda aka fi sani da subtitle lamari ne wanda yake cin tuwo a ƙwarya a cikin wannan masana'anta. Ba ma ga masu shiryawa ba, har ma ga manya-manyan malamai waɗanda suke sa ido kan yadda al'amuran suke kasancewa. Baƙonmu a wannan mako fitaccen marubuci ne kuma gawurtaccen mai shirya fina-finai ne, sannan malami ne a fannin Turanci wanda ya shu'ura har ya mallaki makaranta tasu ta kansa. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan baƙo a cikin wannan shiri namu. Sunana Aminu Sharif. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure. Yau zauren namu babba ne, inda muna ɗauke da mashahurin malami wanda za mu tattauna maudu'i muhimmi ta harkar fassarar Turanci da kuma fina-finai waɗanda ake gabatarwa a cikin wannan masana'anta, tare da kuma yunƙurinsa na a karo na farko na samar da fim wanda yake kacokan wanda yake aka ɗauke shi da harshen Turanci a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Baƙonmu ba wani ba ne illa Alhaji Kabiru Musa Jammaje, wanda aka fi sani da Mai Jammaje Production. Jammaje, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya masana'antar Kannywood za a shigo?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. A gurguje, wane ne Kabir Jammaje?
To, cikakken sunana Kabir Musa Jammaje. An haife ni a garin Jammaje da ke Tudun Wada Ɗan Kare, Tudun Wada Local Government a nan jihar Kano kenan.
Masha Allah.
Kuma na yi Jammaje Primary School, sannan na je Government Teachers College Tudun Wada da ke can ƙaramar hukumar mu kenan. Wato na yi shekara 3 kenan, za mu ce junior secondary school kenan. Sannan sai na taho Army Day Secondary School.
Masha Allah.
Nan cikin gari kenan. Na yi senior secondary school.
Masha Allah.
Bayan wasu 'yan shekaru sai na tafi College of Art, Science and Remedial Studies, wato CAS kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na je na yi diploma a harshen Turanci.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ina cikin CAS ɗin ma dai gaskiya ban gama ba, sai na yi JAMB.
To.
Sai wato na sami shiga Jami'ar Bayero, inda na je sashen koyar da Turanci.
To.
Na je na yi digiri a harshen Turanci. To bayan kuma na gama, tun ina Jami'ar Bayero ma sai na kafa makaranta Jammaje Academy.
Yauwa.
Irin ta ta farko ake cewa Arewa, ta wato makaranta da aka kafa kacokaf don koyon Turanci.
Yauwa.
Sannan kuma na fara gabatar da wani shiri a Freedom Radio mai suna Creative Writing.
Yauwa.
Shi ma shiri ne na koyar da Turanci. To wannan dai shine a taƙaice. Na yi tafiye-tafiye, na je ƙasashe daban-daban har South Africa, inda na je na yi course a harshen Turanci.
Masha Allah. To bayan daɗin wannan akwai littattafai ma da rubuce-rubuce duk da ma mu ga cewa suna ɗauke da sunayenka.
Haka ne.
Kuma duk wanda za a ji sunan Jammaje za a ce ka yi amo ne a wajen wannan shirye-shirye na rediyo da kuma harka ta makaranta.
Haka. Haka.
To amma kuma gashi ire-irenku suna nan ko suna cikin wannan masana'anta. Amma kuma a gefe guda masana'antar na fuskantar manya-manyan ƙalubale, musamman ta ɓangaren fassarar Turanci da akan gani a cikin fina-finai. Wanda har sukan janyo ana yaɓa wa ita masana'antar magana ko kuma waɗanda suke gudanar da al'amura a cikinta.
Haka ne.
Me i janyo haka?
To ni tun kafin na shigo masana'antar daga gefe ina kallon wannan matsalolin kuma ina nazarin su. Saboda Ina da mutane, wasu ɗalibai na ne, wasu kuma abokaina ne da suke cikin industry ɗin.
Mm. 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 Mm.
Kuma nakan kalli fina-finai da aka samar a wato ita masana'antar Kannywood ɗin.
Mm.
To na daɗe ina nazarin wannan matsaloli, ina kallon su, kuma abin yana damuna sosai.
Mm.
To kuma na yi magana da wasu daga cikin abokaina da suke cikin industry ɗin akan matsalolin.
Mm. Mm.
Amma dai zan iya cewa kwalliya ba ta wani biya kuɗin sabulu ba.
To,
To sai daga baya na yanke shawarar na fito na yi magana kai tsaye.
to, da su abokan ko waɗanda ka sani ko kuma da su tushen ƙungiyar jagorancin masu gudanar da harkokin.
Wato su waɗannan abokaina da suke cikin Kannywood sun ta yin ƙoƙarin, wasu daga ciki sun yi ƙoƙarin su haɗa ni da masu ruwa da tsaki.
Mm. Mm. Eh.
To kuma dai kamar yadda na ce maka, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Mm.
A ƙarshe dai sai na ce ina ganin abin da za a yi shine bari kawai na fito na yi magana da duniya ko na yi magana da masana'antar.
Gaba ɗaya. In ya so su sa ji kenan ka shiga duniya kan titi ka yi, tunda ka yi ƙoƙari ka yi a cikin gida abu bai yi ba.
Eh, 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 wallahi tunda ka ga zan baka misali, ba zan faɗi ko sunan waye ba.
Eh. Eh.
Amma ya kira ni ya ce min an kira wani taro na masu ruwa da tsaki.
Mm.
Aka zo ya yi ƙoƙarin ya gabatar da ni in faɗi waɗannan matsalolin.
Mm.
To kuma sai dai ba a wani bashi goyon baya ba. Aka ce ai abin da ya dace shine a je a samu mutanen da suke yin wannan fasarorin ne kawai a musu magana kai tsaye. Ni kuma sai nake ganin su a matsayinsu na masu ruwa da tsaki, wato su ya kamata su ɗauki mataki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, domin a kawo.
Tunda abu ne akwai rariya da za a ce abu yana ɓulla yana fita.
Yawwa, eh,
Idan aka ce an yi wa tafka hanci an samu ina ne abin yake zirarewa, kaga za a san ta inda za a yi magana.
na'am. Eh, to sai suka nuna min kawai in je in samu su masu yin wannan fassara da Turanci, masu yin subtitles ɗin. Mu same su kai tsaye mu yi musu magana.
Mm, mm. Amma inda aka ci gaba kaman inda za a ce kaman su Hollywood da Bollywood, idan an zo ɓangaren kaman fassara, ya abin yake, su wa ake tuntuɓa, su waye suke yi, su wa suke da haƙƙin abin?
Mm, mm, mm. Yau abin da na fahimta shine wato kamar yadda ake da hukuma ta tace fina-finai alal misali a nan Kannywood da take tabbatar da cewa komai ya tafi daidai.
Eh. Mm. Eh. Mm.
To su ma wannan hukumar dai tana da wani ɓangare kamar wani department zaka ce kenan wanda yake kula da waɗannan abubuwan harkar fassara.
Mm. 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 Harkar fassara.
Eh.
Mm, mm.
To ni kuma sai na ga kamar abin da ya bani mamaki shine hukumominmu da muke da su a nan gaskiya kamar basa damuwa da wannan.
Mm.
Suna
To, kana ganin wannan hakki ne na hukumar tace fina-finai kenan?
ƙwarai kuwa haƙƙi, eh, ta duba yadda ake fassara fina-finan nan daga Hausa zuwa Turanci.
Ta duba yadda za a fassara abu kafin? Mm, mm, mm. Saboda jama'a da yawa kamar mazauna ko kuma Hausawanmu waɗanda suke amfani da yaren Hausa da suke wasu ƙasashe ko kuma wasu gurare suna jin takaici ana kwaɓa musu maganganu kan cewa ga abubuwan da mutanenku suke ko kuma ga irin wannan.
Na'am. Na'am. Mm. Shine abin da na so in gaya maka.
Eh.
Wato ana waɗannan fassarori da ake yi waɗanda za ka ce suke cike da kurakurai gaskiya suna nuna Bahaushe a matsayin mutumin da bai ilimi ba.
Mm. Eh. To.
Tunda ka ga dai su dai mafi yawancin mutane da suke kudancin ƙasar nan ko suke wasu ƙasashe sun ɗauka, eh, su sun ɗauka cewa ai ilimi shine ilimin boko, ilimin Turanci.
Mm. Mm. Wani ɓangare. Mm. Mm, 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 mm.
To tunda ka ga ko sun ɗauka haka za su yi amfani da wannan a matsayin ma'auni. Tunda muna fitar da fina-finai waɗanda suke da Turanci da yake cike da kurakurai, sai ake ganin to ai Bahaushe bai karatu ba kenan.
Mm. Eh.
Ko kuma in ya yi karatun ma dai bai fahimci karatun ba. To ka ga a nan ba wato wannan tunani da su suke yi
Mm. Mm.
wato ba yana shafata ba ne ni kaɗai ko yana shafar mutanen da suke cikin industry ɗin ba ne.
Eh, mutum a ɗaiɗaiku. Eh. Eh. Eh.
A'a, yana shafar mutanen Arewa gaba ɗaya, al'umma.
Gaba ɗaya al'umma. Mm. Mm.
Ana kallon mu a matsayin jahilai.
Tunda shi fim wakilci ne, jakada ne.
Haka ne. Ya wato wannan abin da ya dame ni sai na ce to gaskiya bari in fito in yi magana.
Yauwa. Mm.
Akwai malamai haka da sun ɗan yi maganganu, amma dai ni ina ganin dai yawanci amma za ka ga suna yin maganganun ne ba zan ce a tsakaninsu ko a cikin ɗaki in ana kallon wani fim aka ga an yi fassara ta me zan ce ne gurɓatacciya, eh, wacce ba ta yi kyau ba.
Mm. Mm. Kaman gurɓatacciya wacce. Eh. Mm.
Sai ka ji ana cewa wannan shirme, this is stupid. Ya, ni mun kalli wani fim ne da wani professor Turanci.
Mm. Mm, mm.
Da irin wannan kurakuran a fassara.
Mm.
Kawai ya ta kushe abin.
To amma eh, yawa.
Amma dai bai fito yadda ni na fito ya magana ba.
To kai yanzu mun ga mataki ɗaya wanda ka ɗauka na yaƙar abin, wanda ka yi magana a cikin gida ba a ji ka ba har ka yanke shawarar cewa ka fito kan titi ka yi.
Mm. Mm. Haka, haka, haka.
To bayan wannan mataki wanne da waɗanne kuma ka sake runguma na ganin cewa ka yi yaƙi da waɗannan abubuwa da na subtitling da ake yi yanda kowa zai amfana?
To, kafin faɗi wani mataki da na ɗauka, ina so in ƙara ƙarfafawa cewa lallai hukumar tace fina-finai ya kamata ta ware wani ɓangare da zai kula da wannan.
Mm. Mm. Wani ɓangare?
Wataƙila ma su masu fassaran a tantance su.
Mm.
Tunda ka ga ba za ka iya yin fassara ba daga yare zuwa yare sai ka laƙanci yarurrukan duka guda biyun.
To. Mm. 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 Tunda ana tace abin da yake kurakurai a duba.
Eh, eh,
To idan har kamar ta fassara an ga akwai kuskure a cikinta, bai kamata a bar ta ita ma.
eh, bai kamata a bata ta fita ba.
Eh, eh, eh.
Sannan kuma su ma waɗanda za su rinƙa yin aikin fassaran a tantance su, a san su, a san cewa karansu ya kai tsaiko a yarurrukan nan guda biyu.
Yauwa, ya zamana cewa eh, wai kusan yanzu waɗanda suke fassara su waɗanne irin mutane ne? Akwai suna da wata takardar shaida a kan fannin ilimi?
A'a, ba na ji gaskiya, ba na jin haka.
Babu.
Eh, kaga inda suna da wata takarda, ni abin da na fahimta shine akwai masu yin ƙoƙari fa. Akwai waɗanda suke yin ƙoƙari sosai.
A'a, ai daman ba cewa aka yi ba ƙoƙarin ba. Ai abu ne kaman Turanci ana ɗaukan wani akan titi a yi.
Mm. Haka ne, haka ne.
Akwai wanda kuma suke yin fassara kai tsaye. Akwai wanda kuma za ka ga an fassara ne bisa ilimi da kuma ƙa'idoji na yanda.
Wallahi. Wallahi sai ka ga, eh, sai ka ga kare ma ba zai ci ba. Mafi yawanci dai gaskiya turancin da ake yi ba shi da kyau.
Mm. To.
To kuma ni ina ganin ko da mutum ya san turanci in fa bai san Hausa ba da matsala. Kuma idan mutum ya san Hausan bai san turanci ba, shi ma dai nan akwai matsala.
Gaskiya. To masha Allah.
Kuma ya kamata a ce ina ganin zai wahala yanzu a ce wataƙila ga wani course da za a kawo a wata jami'a ko a wata kwaleji wanda zai rinƙa koya wa mutane dabarun yin fassara, yin subtitles.
Mm. Mm. Mm.
Yana da wahala. Amma ba mu sani ba ko idan mm,
A'a, a ɓangaren harkar aikin jarida da talabijin akwai fannoni daban-daban waɗanda ake suma na translation ne, na fassara ne.
mm, to
Mutum yana da sha'awa zai iya zuwa ya koya ko kuma akwai A'a, akwai inda ake koyar da harkar talabijin da shakar shirye-shirye ana yin irin wannan.
amma muna da irin su a nan Kano haka misali ko Kaduna? Mm, mm. No, na san akwai kwasa-kwasai da ake na fassara, na translation.
Eh, eh.
Amma dai ni ban san cewa akwai wata jami'a da take da wani course da ake koyon yadda ake subtitles na fim ba.
A'a, babu gaskiya dai babu, ni dai nan kusa ban sani ba.
Yawwa, mm, mm. Amma na san akwai kwasa-kwasai na fassara.
Eh akwai, eh akwai waɗannan ɗin.
Eh, mm.
To bayan wannan ɗin shi wannan abin da ka faɗa me kace kun yi yunƙuri?
To sai na ce bari mu samar da wasu fina-finai na Hausa. Na Hausa, eh, amma a fassara su da Turanci.
Fina-finai na Hausa. To, to.
To sai muka samar da wani fim mai suna Baƙar Walƙiya.
Baƙar Walƙiya.
Amma bai fito ba.
Ko bai fito ba tukuna?
To wannan fim ɗin, zan iya cewa ni na ɗauki nauyinsa ko da yake dai ta ɗan bayan fage haka.
Mm. To.
To sai muka samu, ni na kira mai fassara wanda na san ya iya.
Mm. Mm.
Tunda zan iya cewa ɗalibina ne kuma yana da ƙwazo sosai.
Mm. Eh.
Na ce masa ya fassaran nan saboda shi ma abin yana damunsa.
Mm.
Da ya fassara sannan ni kuma na zo na duba na editing.
Mm. Fassarar nan at least tana ɗaukan kaman kwanaki nawa ga fim ɗaya?
To kaga, kaga mafi yawancin fina-finan da ake fassarawa zuwa Turanci a Kannywood za ka ga mutum ana bashi sati 2 ne.
Mm. Mm.
Wannan ma matsala ce mai zaman kanta.
Sati 2.
Ya kamata su masu ba da fassara, masu ba da aikin fassara su rinƙa ba da lokaci isasshe.
Mm. Eh, isasshen lokaci.
Sai a ce an baka sati 2.
Mm.
Kuma mu wannan da muka yi tun kusan safe ake yaron yake zama.
Mm.
Naziru ne, Naziru Sani Jammaji.
Mm. Mm.
Tun safe yake zama shi da wani Abba,
Kaman daga eh,
shi Abba ɗin shine kamar editor. To suke zama suna tare tun safe kamar ƙarfe 11 amma sai suka shida suna yi.
eh, eh.
Kuma haka sun yi wajen wata ɗaya suna yi.
Kamar dai awa 6 za a iya cewa kenan ko awa awa 8?
Ai sai dai kai maganar awa 8. Eh, sai dai su zauna ko su yi sallah su ci abinci.
To.
Amma sun yi abin a nitse kuma sun kai wata ɗaya suna yi.
Kuma an ɗau, an ɗau wata ɗaya ana yi.
An ɗau wata ɗaya ana yi.
To mu kuma ka san muna da ɗabi'a da halayya ta hanzari.
To wannan hanzarin yana taimakawa sosai wajen dagula al'amura.
Eh. Masha Allahu. To Allah ya yanke mana shi.
To da ya gama sai na zo na zauna ni kuma na editing na duba. To yanzu ba, yanzu ba ma shayin ya fita ko ina kuma in Allah ya yarda idan aka kalla za a ga cewa an samu bambanci.
Eh, aka sake bibiya. Mm. To alhamdulillahi.
Mm.
Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke da ƙwararren malami kuma ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai, shi kuma jagora a ɓangaren fassara kuma wanda yake gudanar da shirye-shirye na Turanci a gidajen rediyo kan yadda ake koyon shi wannan yare, Kabiru Musa Jammaji.
Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon wannan tattaunawa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, inda muke tattaunawa da ƙwararren masanin Turanci kuma malami wanda yake koyar da shi ta wannan yare, haka zalika kuma ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, Kabiru Musa Jammaje. Alai Kabiru, akwai ƙoƙari na canja fasalin yadda ita wannan masana'anta take, a ciki har da sabon yunƙurin da shi kamfaninka ya zo da shi na Jammaje Production, wanda suka gabatar da sabon fim kacokan bisa harshen Turanci. Kuma shi wannan fim bayanai sun zo da cewa 'yan wannan masana'anta ta Kannywood ne suka gabatar da shi, ba wasu ba. Me i janyo wannan tunani, kuma me ake so a isar, wane irin saƙonni ko kuma wace irin fuska ake so a nuna wa 'yan kallo?
To, na shigo Kannywood, wannan film industry ɗin, masana'antar shirya fina-finai kenan ta Kannywood, da nufin na farko dai wato mu kawo gyara ko na tsawatar dangane da yadda ake yin subtitles, fassara, magana da muka yanzu kenan.
Fassara.
Sannan na biyu, na rinka shirya fina-finai na Hausa ɗin ma.
To.
Amma ina so ne a fina-finai da zan rinka shiryawa na Hausa, rinka mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi.
To.
Saboda ni ina ganin fina-finan da ake samarwa a industry ɗin gaskiya ba su fiye ba da muhimmanci akan ilimi ba.
Akwai ƙarancin isar da saƙo kan ba da yawa ilimi.
Saƙon da ya shafi ilimi. Yawa. To ni wannan ɓangaren nake so na ƙarfafa.
To.
Kuma ban ce maka wai za mu rinka samar da labarai waɗanda za su rinka magana akan ilimi ba tare da nishaɗantarwa ba. Za ka iya ganin fina-finai da Jammaje Productions ta shirya da ɗan maganar soyayya ko aure. To amma muhimmin saƙon
Shine ƙarfafa gwiwa wajen samar da ilimi.
shine ilimi. Eh, shine ilimi.
Eh.
Sannan kuma ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya duk fina-finan da zan shirya babu rawa da waƙa. In akwai waƙa to zai zama waƙa ce irin ta me ake ce ta bayan fage, ta background.
Eh, ta ƙarƙashi.
Amma amma rawa da waƙa ba za mu rinƙa sa su a cikin fina-finai da zan rinƙa samarwa ba. Sannan wannan tambayar da kai mun na fim ɗin Turanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na shigo industry ɗin, wato in rinƙa samar da fina-finai da Turanci.
Dama can yana cikin tsarinka na burinka na ko abin da kake mafarki.
Yana ciki. Eh, abubuwa guda uku ne.
To.
Na farko, tunkarar ƙalubale na fassara daga Hausa zuwa Turanci, subtitles ɗin nan.
Masha Allah.
Na biyu, samar da fina-finai da Hausa.
Da Hausa wanda za su tafi kan doron samar da ilimi.
Ilimi, yawwa. Sannan na uku kuma shirya fina-finan da Turanci.
Alhamdulillah.
Kuma su ma dai fina-finan da Turanci za su rinƙa mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi da kuma zamantakewar Malam Bahaushe.
Masha Allah.
To wannan fim da muka shirya, wanda yanzu haka bai fito ba, ana nan ana editing, mai suna There Is a Way.
Za a iya cewa akwai mafita kenan?
Eh, wa za sai a fassara shi, in an fassara shi da Hausa kenan ko akwai mafita. To abin da ya sa da can na yi tunanin wato samar da fim ɗin Turanci sai nan gaba.
To.
To amma daga baya sai wasu abubuwa suka faru. Waɗannan abubuwan da suka faru sai suka sa na canza tunani. Na ce ina ganin a fara samar da fina-finai da Turanci yanzu, ba sai nan gaba ba.
Yanzu, Eh, to.
Babban dalili shine akwai dalilai guda uku.
To.
Na farko, ka san ana shirya fina-finai a kudancin Najeriya, Nollywood, kuma da Turanci ake.
A kudanci, eh, Ƙwarai da gaske.
To waɗannan fina-finan sun shiga duniya, ko ina ana kallon su.
Sosai.
Tunda ka san Turanci yare ne na duniya.
Harshe ne, eh.
Yawwa. To na samu kaina a wasu ƙasashe, misali Kenya da kuma South Africa. Waɗannan ƙasashen da na je, na nuna musu cewa ni ɗan Najeriya ne, sai suka rinƙa ce min, da yawansu sun rinƙa ce min, ai ku 'yan Najeriya da yawan ku, ko dukkaninku ma matsafa ne, ko 'yan ƙungiyar asiri ne, ko kuma mayu ne, da sauransu da sauransu ne. Na ce saboda me? Suka ce saboda waɗannan saƙonnin fina-finan nan na Nollywood, su suke isarwa.
Da suke gani, eh.
Don haka wannan yana nuna kenan duk ɗan Najeriya Yana aikata waɗannan abubuwan ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan.
Tun daga irin abun da fuskar shi wannan fina-finai yake nuna.
Su ne saƙonnin da suke isarwa kenan da yawansu, ban ce duka ba.
Mm. Mm, mm, mm.
To sai ake yi wa ɗan Najeriya wannan kallon.
Mm.
Kuma ne ta ƙoƙari in gamsar da su, su fahimci cewa eh, haka ne, na yarda da wannan, amma tunda in ka ce musu ba haka ba ne ba za su yarda ba.
Su fahimta. Mm.
Ka ce musu wannan fina-finan wata ba za su yarda ba.
Ba su yarda ba. Ko ana yin sa ne don nishaɗi ko wani abu, ba su yarda ba, eh.
Sai ni ce musu to, waɗannan fina-finan gaskiya ba sa wakiltar ɓangaren Najeriya da na zo.
Mm.
Ni na zo ne daga arewacin Najeriya.
Yauwa. Eh.
Kuma arewacin Najeriya ba a nan ake shirya wannan fina-finan ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma waɗannan abubuwan da suke faɗa ba abubuwa ne da suke faruwa a arewacin Najeriya ba. Amma wallahi ba sa yadda.
Mm. Ai ba su yarda ba.
Ba za su yadda ba.
Eh.
Kai a ƙarshe akwai wata da mijinta da muka haɗu da su, sun zo daga Tanzania. Muka haɗu da su a Nairobi.
Mm. Mm.
Sun bar wurin ne suna tunanin ko ni ma maye ɗin ne.
Wayyo.
To sai na ce tab, to lallai muna da aiki. Ya kamata
A tashi tsaye.
ya kamata hanyacin da aka bi aka isar musu da wancan saƙon, mu ma mu bi wannan hanyar.
Mm. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To na dawo sai ne ta tunani haka, ne ta tunanin ta ina za mu fara ne. Ya bai kamata ba dai lalle a ci gaba da zama a haka.
Mm. Mm, mm.
To sai ne magana da wasu da suke cikin industry da wasu masana.
Mm.
A ƙarshe dai sai muka samu script, muka samu labari.
Mm, mm.
Labarin nan ma da Hausa aka rubuta shi, amma sai muka fassara shi zuwa Turanci.
Mm. Zuwa Turanci.
Aka fassara shi zuwa Turanci, aka duk tsare-tsaren da aka yi, sai ga mu kawai a location ana yin fim.
Mm. Allocation. Masha Allah.
To wannan shine dalili na farko.
Mm.
Wato kallon da ake mana a wurare daban-daban a ƙasashen duniya, eh,
Ana so a canja wannan kallon da tunanin a nuna mutane abin da suke gani ko suke tsammani ba haka ba ne.
haka, mu isarwa da duniya saƙon cewa akwai fa arewacin Najeriya.
Mm.
Kuma arewacin Najeriya nan yana da saƙonni muhimmai da yake da su yake so kuma ya nuna wa duniya, ba irin waɗancan saƙonnin da ake gani a fina-finan kudu ba.
Ƙwarai da gaske. Mm, mm. Ƙwarai da gaske. Shi wannan fim ɗin ya kai tsawon wane lokaci kuka yi kuna ɗaukansa shi There is a Way ɗin, Akwai Mafita ɗin?
Ya kai wajen kwana 10 ana ɗauka.
Wajen ana ɗauka.
Kwana 8 zuwa 10 ana ɗauka.
Masha Allah. Ko a ina wasu gurare aka yi amfani da su wajen gabatar da shirin? An yi bayan Kano da sauran gurare ne ko ba a fita ba gaba ɗaya?
A cikin Kano ne kawai. An yi amfani da gine-gine haka na unguwanni a cikin gari, sannan kuma an yi amfani da jami'ar Northwest, kuma an yi amfani da Minjibir Park kenan.
Mm. Mm. Masha Allahu. Labarin fim ɗin yana magana ne akan ɓangaren samari ne ko kuma ya tafi kan ɓangaren har dattawa da kuma ƙananan yara na ƙasa ko kuma ya haɗaka gabaki ɗaya ne?
Wani yaro ne yake ta fafutukar zama lauya.
To.
To a ƙoƙarinsa na ya zama lauya ɗin ya haɗu da matsaloli da yawa.
Masha Allah. Wanda dama kuma.
Ya haɗu da ƙalubale, me jami'in ƙalubale?
Eh, za a ce eh, eh,
Ƙalubale. To ya haɗu da ƙalubale da yawa iri-iri a ƙoƙarinsa na ya zama lauya ɗin.
eh, eh. Lauya ɗin.
Tun daga secondary school yake haɗuwa da matsaloli.
Mm.
Kuma ya je jami'a ma kai korarsa ma aka yi masa sharri aka kore shi.
Wayyo.
Aka ce ya yi satar jarabawa, kuma ba haka ba ne.
Allah sarki.
Abin da ya sa aka yi masa haka shine wani malami yana fushi da shi. Ba dai na so in bayyana labarin.
Eh, to su 'yan wasan ta wane hanyoyi kuka bi ganin cewa ba da Hausa za a yi wannan shiri ba?
Ina da
Kuka zaƙulo ire-iren fitattun jaruman da za su gudanar har ma da ma'aikatan ma da suka gabatar da shi wannan shiri na There is a Way.
To tun kafin na shigo industry ɗin na san akwai mutane da a cikin industry ɗin waɗanda sun iya Turanci.
To, akwai mutane a industry da suka iya Turanci.
Kuma a sosai, sosai kuwa, sosai kuwa.
To, to,
Kuma ni na san haka dama ai.
to.
Tunda na gaya ma ina mu'amala da 'yan cikin industry ɗin.
Eh, eh. A saboda ka san masu kallo kuma balle mu a ji daga bakin shehin malami irin ka kan na Turanci, ka ce akwai mutane da yawa a industry da suka iya Turanci.
Maza da mata da yawa a industry da suka iya Turanci.
To, to.
Kuma da muka tashi muka kawo labarin, muka samar da labarin, sai muka yi tunanin waɗannan mutanen da suka iya Turanci.
Mm. Mm.
Muka yi musu magana kuma suka ba mu haɗin kai. Kowa muka kai masa script.
Mm. Mm.
Ni abu da ya ban mamaki ma shine bayan da muka fara sai ne ta ganin wasu fuskoki suna bayyana daga cikin industry ɗin, kuma su ma duk sun iya Turancin nan.
Mm. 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 Mm.
Sai na ce to a shi dai da gangan ne ina jin ba a fim ɗin nan da Turanci.
Masha Allah.
Tunda lalle akwai aktoci maza da mata waɗanda da yawa fa a industry ɗin waɗanda in ka sa su a cikin fim ɗin Turanci lalle za su yi kuma za su yi maka abin da kake buƙata.
Eh. Eh, waɗanda suke da hikima da abun shirya abun. Mm. Mm. Mm.
To zan iya ce maka wato ni abin da na gani bayan mun fara ya wuce ma abin da ne zato.
Masha Allahu.
Eh.
Akwai fuskoki da aka ɗan saba gani yanzu suna zuwa suna yin na kudu. Kamar su Jarumi Yakubu Muhammad da su Ali da akwai su Rahama Sadau da dai sauransu.
Na'am.
Akwai su Sani Ma'azu duk da aka abun nan. Kun gayyaci irin waɗannan fuskokin sanannu da aka sani daman tun can suna na Turanci ne ko kuma mm.
To ai abin da zai baka mamaki kenan. Yanzu waɗanda muka yi amfani da su a wannan fim ɗin na There Is a Way ba waɗannan da ka faɗa ɗin ba ne, akwai dai Sani Ma'azu.
Mm. To.
Kaga yana nuna maka kenan mutanen da suka iya Turanci da yawa, tunda kaga babu Ali Nuhu ma a ciki.
Eh. Eh, eh.
Babu Yakubu Muhammad, babu Rahama Sadau, babu Nafisa Abdullahi, babu Hadiza Gabon.
Eh, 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 eh. Eh.
Su BNB ko Bello Muhammad Bello, duk waɗannan mutanen sun iya Turanci.
Eh, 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 eh. Mm.
Babu Ishak Sidi Ishak, duk sun iya Turanci kuma babu su.
Mm, mm.
Waɗanda muka yi amfani da su aktoci ne irin su Nuhu Abdullahi, jarumai masu tasowa.
Wato jarumai masu tasowa kenan. Mm.
Akwai ma waɗanda aka kira su ba masu tasowa ɗin ba. Akwai irin su Hauwa Maina, su Ibrahim Mandawari, su Malam Umar Malumfashi wanda aka fi sani da Bankaura, su shi Sani Mu'azu ɗin da ka faɗa, su Rikadawa, Tijjani Faraga, Daso, menene Saratu Gidado ko?
Wanda suke sun riga eh. Mm. Mm. Umar Yahaya Bankaura. Mm. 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 Mm.
Su Saratu Gidado da sauransu da sauransu.
Saratu Gidado. Mm.
Su 'yar Kaduna nan Umma Shehu, sai kuma Hajara Isa, wadda Hajara Isa Jalingo, wadda ita za a iya cewa an gabatar da ita ne.
Mm. Mm. Eh, to sabuwar fuska ce.
Sabuwar fuska ce, yawa yawa.
Masha Allahu, masha Allahu.
Ita da Nuhu Abdullahi su ne jaruman labarin.
Mm. Masha Allah. To
Sai iyaye irin su Zainab Booth da dai sauransu da sauransu.
eh, masha Allahu. Akwai ganin cewa wannan shine farkon fim na Turanci da shi Jammaje Production ɗin ta gabatar. Kuna da wani shiri ne da za a ce za a nuna shi a majigi idan an kammala ko kuma zai tafi kasuwa kai tsaye ne?
Insha Allahu. Ai kafin ya je kasuwa gaskiya za a nuna shi a majige majige ma.
Mm. To da yawa ma.
Don yanzu shirin da muke shine wannan Kenya ɗin nan da
Mm. Ba ma to ba ma wato gwagwarmaya ma ba ma a gida za ta zauna ba sai an je can.
a ina ai muna so shirye-shirye sun yi nisa, za a fara nuna fim ɗin a Nairobi.
Eh.
A can babban birnin Kenya kenan.
Masha Allah. Eh, masha Allahu.
In aka gama watakila har su Tanzania ɗin, su South Africa, sai kuma mu ga ya za a nuna shi a sinimomi da suke nan ƙasar ma kafin kuma dai ya tafi kasuwa.
Masha Allah. Mm. To alhamdulillahi.
Insha Allah.
A bayan nasarar da ake tsammanin za a samu na shi There Is a Way in an gama, wani hasashe kake kuma ita masana'antar na ganin cewa ga wata turba sabuwa da ta fito in aka duba a ɓangaren kasuwanci da kuma juya kuɗaɗe, ganin cewa ga na Hausa kuma ga wata dama ta Turanci, ganin cewa ire-iren ku suna nan za a sa ido, wani hasashe kake ganin na tumbatsar ita masana'antar nan gaba?
Na'am. Wato mutane da yawa suna ganin in sun yi fim ɗin Turanci ba zai karɓu ba.
Eh.
Kuma ba haka ba ne.
Mm.
In kana da labari mai kyau kuma kana da mutane da za su taimaka maka kai abin da ya dace, kuma kana da aktoci waɗanda za su yi maka abin da kake so, za ka yi nasara.
Mm. Mm. Mm.
Za ka yi fim ɗin Turanci yadda ake fim ɗin Hausa a kai shi kasuwa, za ka yi na Turanci ma kai shi kasuwa kuma ya buga da fina-finan da aka yi su da Hausa.
Masha Allah. Mm. Mm. Masha Allah.
Ai akwai fina-finai da ake yi na Indiya ma da fina-finan 'yan suwane ne ko 'yan China ma.
Mm. 'Yan China da Korea da su waye.
Eh, kaga ba jin yaren su ake ba amma ana kallo.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To ballantana wannan jarumai ne da ka san su, kana kallon su a fina-finan Hausa, su ɗin ne dai suka zo suke yin fim ɗin Turanci.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ka san yanzu ana yin karatu sosai.
Mm.
Kuma malamai suna gaya wa ɗalibai cewa in suna so su koyi yaren Turanci ko su laƙanci yaren Turanci su rinƙa kallon fina-finai.
To.
To wannan wata hanya ce wato ta koyar da ɗalibai ko kuma taimakawa ɗalibai su koyi Turanci ko su inganta Turancinsu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Tunda waɗannan mutane da suke gani a fina-finai suna son su, role models ɗinsu ne.
Mm. Eh, eh, eh.
To idan ka ga wanda kake so kake ƙauna ya zo yana yin wani abu, to wannan zai taimaka kai ma ka ji kana sha'awan wannan abun.
Mm. Mm. Ƙwarai saboda banƙawa. To akwai su waɗanda basa jin Turanci.
Eh.
Ko waɗanda ba sa jin Hausa akan fassara ko kuma na Turanci a fassara. Akwai shirin shi a fassara shi zuwa Hausa ne saboda wanda ba sa To, eh, eh.
Yawa, za mu yi haka subtitles ɗin kenan ba? Eh, za mu yi subtitles na Hausa saboda masu kallon mu a nan gida.
To, to,
Amma waɗanda za su kalle mu a wasu ƙasashe kaga su ba sa buƙatar wannan subtitles ɗin.
eh, to shi kenan. To mun gode Alhaji Kabiru da wannan gayyata kuma Allah ya ba da sa'a.
Insha Allahu. To, mun gode sosai.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka da fitaccen producer kuma malami a ɓangaren Turanci, wato Kabiru Musa Jammaji. Za mu ba ku kaɗan da kaɗan daga cikin tsakure na shi wannan shiri domin ganin yadda aka gabatar a filinmu na bayan fage.
Masu ba da umarni haɗa da masu shiryawa ba su kaɗai ne suke da ruwa da tsaki wajen kawo muku shirye-shiryen da kuke gani ga akwatunan talabijin ɗinku ba. Akwai ƙayatattun mutane ko kuma in ce fasihan mutane wanda su ma suna ba da gudumawarsu wajen kawo muku waɗannan ƙayatattun shirye-shiryen. Waɗannan mutanen sun haɗar da masu tace hotuna, haɗa hotunan ko kuma in ce ɗaukar hotunan, ɗaukar sauti, kwalliya gami da ba da sutura da dai sauransu. Waɗannan mutane su ma suna ba da gudumawarsu ka'in da na'in wajen kawo muku ƙayatattun shirye-shiryen da kuke gani ga akwatunan talabijin ɗinku. A cikin wannan sati, shirin namu bai ƙara zama ba. Shirin namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood ya yi tattaki ne zuwa masana'antar mu ta Kannywood inda ya zaƙulo mana wasu shahararren fina-finai har guda 10. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirin namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood. Shirin namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood ya karɓi bakuncin wani ƙayataccen kamfani ne wanda aka lakabi da Al-Mubarak International. Kamfanin Al-Mubarak International kamfani ne da ya saba tattaki zuwa ƙasashen waje yana kama da ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati, wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne a ƙasar Amurka inda ya ɗauko mana wani ƙayataccen shirinsa wanda ya lakabi da Adam. Shirin Adam shiri ne da yake ɗauke da wasu shahararrun jarumai irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Fatima Cijiya, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙataccen shirin na Adam, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Jamil Ahmad, ƙwararren mai ba da umarni. Ahmad Bifa shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Adam shiri ne da ya dace ya nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na kundin Kannywood.
Adam ya kashe Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macuci, azzalimi. Ka ɗauka Allah zai rufa maka asiri ne? To Allah ya tona maka asiri.
You are under arrest.
Under arrest kuma?
Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma ballantana a ce matar da na aura.
Kana tunanin wani zai maka shari?
Ni ban sani ba, ni dai kawai abin da na sani ban kashe matata ba.
Adam.
Na auri Adam ba wai don ya fi kowa ba ne a cikin samarina, illa shi ne mafi ƙasƙancin mutum a cikinsu.
Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki?
Kada ki manta, maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba zan taɓa wulaƙanta ki ba.
Adam shi ne ya kashe ta. Hujja ta farko, ya yi shirin barin ƙasarmu Najeriya wanda har an samu biza da fasfot ɗinsa.
Adam ba shi ya kashe matarsa Fatima ba.
Objection ya mai shari'a.
Wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zan maka gargaɗi kan shigo da maguɗi cikin shari'a.
Hujja ta biyar. Hujja ta 10. An ga ɗigo-ɗigon jini a wurin motar wanda kuma ya daidai da awon da aka yi na jinin da aka samu a cikin ɗakin Fatima.
Adam.
Daga shirin da ya dace ya nasara ya zo mana a na 10, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya dace ya nasara ya zo mana a na 9. Shirin da ya dace ya nasara ya zo mana a na 9 shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai, fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Umar, Hauwa Waraka, haɗa da Masa'uda Ibrahim. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment yana ɗauke da waɗannan mashahuran jarumai inda suka fito suka ba da gudunmawar su ta ɓangaren jan wani ragamar wani kyakkyawan shiri wanda ya lakabi da Mubina. Shirin Mubina shiri ne da yake ɗauke da wani salo ko kuma in ce yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai banzayen ɗabi'u ba su da kyau. Shirin Mubina shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, wannan matashin mai shirya shirin fina-finai kenan. Ƙwararren mai ba da umarni wato Algumzak Sak shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Mubina Shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ga wanda ya so kin so shi sai ku tafi. Hakkin shi kula da sirrin shi duk ƙarfi. Mai sanya raba ku in kin jikin ki kafi. Ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe. Mijin kirki shi ne ya damu da ke. Zama ku kayo har shi ya gamsu da ke. Kin yarda da shi kullum a gan shi da ke. Zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya.
Na rantse maka da girman Allah ina ɗauke da cutar kanjamau.
Biki da ni.
To ka sake ni.
Ha ba ai biki sabo wallahi.
Wallahi kin ba da mata. Me mana ni gaba ɗaya fa na sare. Na sare wallahi.
Mubina.
Shikenan ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ke jigumni tagumi, ba ni da abun yi, ba ki da abun yi.
Ai rashin zuwan fati ba zai hana aure ba.
Kin ji halin da ake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In za ki haƙura ma ki rungumi ƙaddara da Allah ya sauka mana gwanda kin haƙura.
Ba wata ƙaddarar ni da zan karɓa.
Wallahi sai na mugun saba.
Munafiki zoman mata kawai.
I am warning you, mind your tongue when you talk to me.
Mubina.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana ana takwas shiri ne da yake ɗauke da wani tataɓurza ko kuma in ce yake ɗauke da wani salo irin na tafiyar hawainiya, a inda za mu ga cewa lallai akwai abin da yake ɓoye a cikinsa. Shirin ya zo ne daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka wa lakabi da M Production. Kamfanin M Production yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Abba El Mustapha, Baballe Hayatu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka wa lakabi da Igiyar Zato. Lallai igiyar zato, domin zato ake ko kuma abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, lallai zato ne wannan abin. Domin wani jarumi ne ya kasance yana aikata ta'addanci irin na satar yara ko kuma in ce yankan kai a cikin wannan shiri. Shirin Igiyar Zato shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen ƙwararren jarumin nan, fitaccen jarumin nan wato Abubakar Hayatu, ko kuma in ce masu kallo sun fi saninsa da Abubakar ko kuma in ce Baban Ladai Hayatu. Wannan shirin ya samu ƙwararren gudumawar ƙwararren mai ba da umarnin nan ne wato Hassan Giggs. Shirin Igiyar Zato shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kai ka san ba na son yin dilin da ƙananan kayuwa. Ƙananan kayuwa ai asara ne. A'a, babban kayuwa idan ba su da babban kayuwa, ni ba da ni za a yi wannan abin ba. A'a.
Do Allah, Jamilu nake ta yawon nema. Shi na zo gurin ku ko Allah ya sa kun gan shi.
Ina wannan wanda ake cewa ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, shi ya ɗauke shi a motarsa ya rage ma hanya.
Ai yanzu tuni ma sun yi watan dai yaron nan.
Wannan da kake ganin sa ne dan mafiya ne, dan yankan kai ne.
Wato wannan kes ɗin akwai ɗaure kai a cikinsa, sannan kuma na ma kasa gane inda ya dosa.
Ban taɓa zaton san da kake ba zai sa ka aikata wannan laifin. Me kake nema wanda Allah bai maka ba, Bashir? Na taɓa nuna maka cewa ina da burin na aure attajiri. Ko na taɓa ce maka dole ne sai ka yi kuɗi.
Na yi da na sanin ka a rayuwata, ba kuma zan taɓa yafi maka ba.
Kar ka ban mutumin nan ya farin ciki a rayuwar shi.
Me zai yi da satar yara?
Shirin da ya sami kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Ɗan Hajiya shine ya dace nasara zo mana a na bakwai. Sannan kuma shirin ya samu gudumar ƙwararren mai ba da umarnin nan ne fitaccen mai ba da umarni wato Yasin Awwal ta wajen ɓangaren ba da umarni. Shirin yana ɗauke da wasu fitattun jarumai har ila yau irinsu Hafsat Idris, Maryam CTV, Da dai sauransu. Shirin har ila yau dai ya zo ne daga wani ƙataccen kamfani wanda aka lakabi da Maidu Global. Kamfanin Maidu Global yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jarumai wanda na faɗa muku su, irin su Hafsat Idris, Maryam CTV da dai sauransu, inda suka fito suka bada gudunmawar su ɓangaren jan ragamar wani kyakkyawan shiri wanda ya lakabi da Na Rasa Mijina. Shirin Na Rasa Mijina shiri ne shi ma da yake ɗauke da wani salo ko kuma in ce wani irin darasi, a inda zamu ga cewa lallai duk macen da bata riƙe aurenta da gaske ba, lallai za ta yi da na sani a ƙarshen tafiya. Shirin Na Rasa Mijina shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Kotu tana sauraron ka. Ka gaya mata ko kai wane ne, kuma ka gaya mata menene alaƙar ka da Jidda.
Jidda matata ce, ita na aura bayan matata Nafisa ta rasu.
Shikenan, sai in ka yanke shawarar kashe Jidda dan matarka tsohuwa ta koma gidanka da zama.
Wallahi ba ne na kashe ta ba.
Amma ka sani ba za ka yi ganin komai daga gare ni ba face wulaƙanci da tozarci. Maci amana.
Kin za kina tunanin cewa kin kai matsayin da zan nemi wata soyayya a gurinki? Haukar banza, haukar wofi.
Amma ka kwantar da hankalinka, a sannan za ka gane kaidin mace da ko sheɗan yana jin tsoronsa. Munafiki kawai.
Kin san da wanda kike magana? To bari in tuna maki, ubanki ne mahaifi.
Na Rasa Mijina.
Daga shirin Na Rasa Mijina har ila yau muna ɗauke da wani shahararren shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na shida. Shirin ba kowanne bane illa Indan Birni. Shirin Indan Birni shiri ne na ci gaban shirin Indan Ƙauye, a inda zamu ga cewa lallai wata jaruma ce ita ma ta fito ta zage dan tsanta wajen ƙatar da 'yan kallo ko kuma in ce masoyanta. Wannan jarumar ba kowace bace illa Jamila Na Gudu. Jamila Na Gudu ta fito ta jarar gamar wannan shiri ne tare da haɗin gwiwar wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu tare da Hadiza Aliyu Gabon. Wannan shirin na Indan Birni ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya. Ƙwararren mai ba da umarni wato Hassan Giggs shine ya samu damar ba da umarninsa. Kuma shirin Indan Birni shi ma shiri ne da ya zo daga kamfanin Barumi Movies har ila yau dai. Shirin Indan Birni shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na'am, yar baba.
Ana so hankali na ya kwanta a ban dambu.
Ah, Allah ke?
Allah.
Yau za a yi dambu a gidan nan, an jima da ni da ke za mu zauna mu dintsi iya dintsa. Ya ne ba?
Indan Birni, ci gaban shirin Indan Ƙauye.
Excuse.
Excuse. Sorry, sir. Ke ni ba dami ba ne.
Indan Birni.
Ka kawo ni gidan karuwai ka ce in zauna?
Wane ne gidan karuwai?
Ga shi nan an haɗa maza da mata.
Shiga dala ka zauna, wa damu da kai.
A garinmu ba haka ake yi ba.
Yau muna da sabon subject, digestive system. Yadda kayan ciki mutum suke. Yin akwai anta da ƙaramin hanji da babba.
Ka talla gafara can.
Eh?
Gafara can. Malamin ubana ne wanda ba irin mutane ba in zabga mai mari ba. In kai ba maye ba ne, ya aka yi kasan hanji akwai ƙarami akwai babba.
Science ne.
Wallahi ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ka gaya mun ƙarya ba.
Indan Birni.
Daga shirin Indan Birni, shirin da ya dace nasara zo mana a na shida, shirin da yake ɗauke da salo irin na barkwanci wanda 'yan kallo suka daɗe suna tsumayen sai zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu. Muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na biyar. Wannan shirin ba kowanne bane illa Dijan Rama. Shirin Dijan Rama shiri ne shi ma da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Shu'aima Movietone. Kamfanin Shu'aima Movietone yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Amina Sharif Momo, Ummi El Abdul, Suleiman Bosho, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙayataccen shirin na Dijan Rama, shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da zamu ga cewa duk wayewarka ƙarshen ta dai idan ka dawo gida Najeriya zaka iya auren macen da bata yi daidai da tsarinka ba. Shirin Dijan Rama shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ƙwararren mai bada umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri shine samu damar bada umarninsa. Shirin Dijan Rama shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Bature ya zo kana tafiya nash nash kamar giwa ba giwa ba, kamar kura ba kura ba.
Sunana Aisha Umar.
Na gode.
Na gama digiri ɗina sannan kuma na iya kuki.
To shagalinku za su ibi sababbin ma'aikata na nan hanyar flyover ta Zaria. Carry go, Injilifa. Saura ke.
Sunana Pons. A'a. Wato na iya raba, na iya Igbo, Shoki.
Za ki iya zuwa night club. In kika je night club na Kaduna, gidan jirgi za ki samu karɓuwa a gidan rawa. Saura ke.
Ẹ mọ̀ kú ìjókòó.
A edin kwe. Kedu edin ma.
Baba! Ya ce kyan matan nan! Ni ban ga wata ta mun ba!
Baba, ya za a ƙyale wannan yaron haka nan yana yawo a gari babu aure?
Kar ka gaya mama maganar ba za magana. Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka. Ya.
Dijan Rama.
Saki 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 baba. Zai zube zai zube.
Kun san cewar iyalan baturan nan in dai na gan shi hankali na tashi yake yi. Ko ya komin nawa.
Baba, wannan katambalilin da kake yi, ka koma can za a kawo maka.
Zuwa na maka na farko. Sarkin maka maka su buhu guda iya mana wannan abin ya mana.
Tasirin da ƙawance yake da shi a yanayi na yarinta lallai abu ne mai girma. Wannan abin yakan kai ga soyayya ta shiga tsakanin mace da namiji a cikin yanayi na yarinta har ta kai ga girmansu. Akwai wani ƙayataccen shiri wanda yake nuni da hakan. Wannan shirin ba kowanne bane illa Rumana. Shirin Rumana shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia ya fito ne da wasu fitattun jarumai irin su Hafsat Idris, Adam A. Zango, Aminu Sharif Momo, Rahama Sadau da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin na Rumana, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshi. Ƙwararren mai bada umarni fitacce jawurtaccen mai bada umarni wato Algumzak Sak shi ne samu damar bada umarninsa. Shirin Rumana shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya?
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza kenan.
Rumana.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Jikotis?
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka.
Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci nike ne da kai. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓi ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Ƙazafi zaki min?
Ka tabbatar masa da kayan sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne?
Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta buƙata.
Wane irin amfani kake mata?
Ina mata amfani ta ɓangarori da dama.
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana iyana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Manir, ka umarci Yallaɓai ya tsaida maganar nan iyana, saboda kar a je allura ta tono garma.
Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta.
Manir, Alhaji mai dokar bacci ba wani bane illa Alhaji Bukar, mahaifin matar Karumana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rumana.
Daga shirin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani hamshakin shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, Ainawu Ade Bello, Isa A. Isa, Aminu Sharif, Ali Nuhu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka lakabi da Safara. Shirin Safara shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da IAI.
Kamfanin IAI yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jarumai inda suka fito suka zagaya cikin wannan shiri nasa na Safara, shirin da yake ɗauke da wani salo ko kuma in ce darasi a inda zamu ga cewa lallai bara abu ne mara kyau, sannan kuma safaran da ake na 'ya'ya mata manya da yara abu ne shi ma mara kyau. Shirin Safara shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Isa A. Isa. Ƙwararren mai bada umarni Algumzak shi ne samu damar bada umarninsa. Shirin Safara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Uwani, kama hanya fita.
Ba fa zan bari ki fita ba sai kin gaya min dalilin zuwanki.
Amma sai fa in kun yadda ya mata magana.
Ai masifa ta kare akan mutumin da ya kare a gidan haya.
A matsayinki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lalle fa mutuwa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi ta.
Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin, in dai ba da wani abu a ƙasa ba.
Wallahi yaya, sai na fita waje, wallahi ko ɗaki ɗaya ne na kama haya.
Sai kan na yi magana akan hakina, saboda kai ma kana ci a ciki, ka zauna ka yi kane kane.
Kake wa mutane ba, kake mutane rashin kunya banza. Sai yi maganin shi yanzu nan.
A uwani baki gaji kunya ba.
Wata mata na gani kamar babu tabawa a iko tana bara.
An ɗaga mana hankali ana can ana ta neman ki, ashe kina nan?
Tabbas na san na tafka rashin gaskiya wajen raba mata da mazajensu da kuma raba 'ya'ya da iyayensu.
Muna ta neman kin ga wajen fa ina neman ki.
Zuwa 'yan matan gida duk in ɗauki sun tafi da su Lagos, tafi da su Eko.
Wannan ai baban Jamilu ce.
Yawancinsu sun rasa rayukansu, yawancin mata, yara ƙanana duk sun lalace ta sanadiyya na da nake kai su Eko.
Safara.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a biyu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Ibrahim Jidawa. Ƙwararren mai bada umarni wato Hassan Giggs shi ne samu damar bada umarninsa. Wannan shirin ba kowanne bane illa Mujaddadi. Shirin Mujaddadi shiri ne da ya zo daga kamfanin iStudios, sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Al'amin Buhari, Adam A. Zango, Halima Yusuf Atete, Ahmad Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya cikin wani ƙataccen shirin na Mujaddadi, shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako kenan.
Amma na rantse da tsufarki, ko da mutuwa za ta riske ni, sai na nema miki lafiya.
To amma ka sanar da shi saƙon mutuwarsa a cikin kunnensa?
Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Duk abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman magani. Mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan.
Hakika sarkin ƙasar nan naku mugu ne, ba shi da tausayi.
Ba zan iya daina tuna wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba har yanda ƙasa ni ma za ta rufe idona.
Man kana thawbahu khairun min amalihi, amaluhu amal jabbirina wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka san me nake ba.
Mujaddadi.
Wai balbutin nan gaske ne?
Me ka gani?
Ai inda gaske ne, da zai bani lafiya.
Ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala ne, domin shi ne kaɗai yake taimakon kowa ba rana.
Mujaddadi.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana na ɗaya lallai shiri ne da shi ma da 'yan kallo suka daɗe suna tsimmayensa ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu. Domin wannan shirin shiri ne da aka ɗauke shi a cikin harshe na Turanci, abin da ba a taɓa yi ba a cikin wani masana'anta ta mu ta Kannywood. A nuna cewa lallai jaruman mu su ma suna da ƙoƙari wajen furta harshe irin na Turanci a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood. Jaruman sun haɗar da Nuhu Abdullahi, Umma Shehu, Hajara Isa, Sani Ma'azu Jos, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙataccen shirin da ya zo daga wani ƙataccen kamfani wanda aka lakabi da Jammaje Production. Kamfanin Jammaje Production yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jarumai inda suka fito suka zagaya cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Zaris Ewe. Shirin Zaris Ewe shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga cewa wani fitaccen jarumi ne yake karatu a cikin jami'a amma na nema a danne masa haƙƙinsa. Shirin Zaris Ewe shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abba El Mustapha. Ƙwararren mai bada umarni wato Falali A Ɗorayi shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Zaris Ewe shiri ne da ya dace ya nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Just give in to me once and see how I will contribute to your success in this school. Fadila.
Dr. Bello, I'm not a bad girl.
You are very disappointing.
This is Dr. Bello. He's a childhood friend of mine.
You are a small boy who knows nobody and nobody knows you. Thinking of opposing Dr. Bello? No way.
It is better to live on your legitimate income than by exploiting others.
Of which I have two miscarriages, two early abortions, and two late abortions.
Order, please. Now, your ex-husband claimed that Kamal is not his son. What can you say about that?
I have never ever known any man in any way apart from him.
Do you have witnesses?
It's Allah who knows everything.
There is a way.
Da shirin Ziyarar Tsewai muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamna kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bar in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin nan ya mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a cikin wannan mako. Idan akwai shawara, ƙorafi ko sharhi kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko sauran zaurukanmu na sada zumunci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.